Gaskiya abin da na fara ƙirƙira na farko shine cak soban mota. To ni dai tarihi na takaitacce, an haife ni a Gwagwarwa, a Nasarawa Local Government kenan ko? To sannan kuma na yi firamare Gwagwarwa Primary School, na yi commercial Airport aji 3. To daga nan dai Allah bai kaddara na ci gaba ba, sai kuma karatun addini daidai gwargwado wanda iyayenmu suka kai mu muka yi. To abin da ya ja ra'ayina, ni dama tun farko ma Allah ya kaddara ina da son abin kuma abin yana raina. To shine na fara ƙere-ƙeren abubuwa dai haka tun dai tasowa ta dai ina da son abin kuma Allah ya hore min baiwar yin abin. Ina kan ƙirƙira tun ma ina yaro irin motocin nan na gwangwani da risho na gwangwani da yawa nakan yi. Sannan kuma abokaina sukan kawo musu zuwa jirgin leda ɗin nan. Jirgin leda a wannan lokacin na zama wannan sosai a kan shi. Da yawa ma akwai abokanmu da yawa sukan kawo musu jirgin leda, in dai na yi zai tashi. Sannan kuma akwai ƙere-ƙeren mota ta gwangwani, irin jirgi na gwangwani haka. To dai ta nan dai muka fara. Sannan kuma na zo na yi keke, nakan yi samu tsohon keke in gyara. Nan kuma na fara yin haya keke, daga keke ɗaya sai da na kai da kekuna guda 5. Ne da nake koyon gyara na, nakan samu tsohon keken in kai a gyara a gabana, kuma daga baya ni kuma in ci gaba da yi. Na biyu kuma ni zan gyara da yawa haka, ina fama da ina yin irin waɗannan abubuwan da yawa. Yauwa. To gaskiya abin da na fara ƙirƙira na farko shine cak soban mota wadda aka sa ta a jikin Vespa. Lokacin an kai ni koyon gyaran babur a nan Queen Cinema. To shine dai abin da nake tunanin na fara yi wanda yake har ya bazamu ya shigo cikin jama'a, ya zama na ya karɓu a cikin mutane. Saboda na samu kuɗi sosai a cak soban mota, ni kaɗai na fara yin ta. Cak soban mota lokacin na ta babur ɗin ta yi wahala, sai na samu ta mota na kai aka walde mun, na zo kuma na siyar, sai na ga abu ya karɓu, sai in dinga zuwa ƙofar ruwa ina sowa in zo in yanke in baya a walde mu. Lokacin nan ko walda ma ban iya ba. Daga baya kuma na koyi walda, nake waldewa in saida. To daga baya kuma abubuwa suka yi ta ci gaba, suka yi ta ci gaba haka. Sannan kuma sai na tafi Saudiya. Da na je Saudiya nan ma kuma ba baburan, sai na fara koyon gyaran fanka zuwa firji zuwa AC. To da haka da haka dai abu sai ya miƙa. To shine. Yawwa, abin da ya bani ƙarfin gwiwa in dawo ƙasata don ci gaba, saboda akwai abubuwan da na samu. Na mun yi harka da mutanen India da Pakistan. Na ga irin abubuwa na ƙere-ƙere wanda yake ƙasata tana buƙatar su. Kuma da yawa muna ji a rediyo a can Saudiya cewar duk ɗan Najeriya ya dawo a haɗa ƙarfi da ƙarfe don a bunƙasa ƙasa. To sanadin haka na ce to a'a, to ni ma ina da gudunmawa. Sai ce to bari in dawo ƙasata in gani me zan gudu, wace irin gudunmawa zan bayar ƙasar ta ci gaba. To shine makasudin ma da ya sa na ce to bari in dawo, saboda mu kanmu zaman can ma da ake mafi yawanci duk ba inda da ya fi ƙasar ka dai daɗi, jin daɗi. Duk ko ma yadda ka kafa a wata ƙasar ba kamar ƙasar ka ba. Kuma da yawa muna ji ana cewa a dawo, a dawo, a dawo, a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe don a ciyar da ƙasa gaba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na dawo ƙasata Najeriya don mu kama, saboda na samu wasu abubuwa wanda yake babu su a Najeriya. Sai na ce to bari in zo in watsa su saboda mu sama wa kanmu mafita, mu ma mu gogayya da sauran ƙasashen da suka ci gaba.
To amma abin takaici, tun da muka zo ɗin ba dai wani bayani, tun daga kan yaran da iyayen yaran da gwamnatin, duk mafi yawanci da na zo sai na ga a ba da gaske suke ba. Sai na ga na zo da kaya niki-niki wanda za a ci gaba, to amma kuma an bani da shi a kaina. Wallahi na yi farin ciki sosai, alhamdulillah. Kuma a wannan lokacin ban taɓa tsammanin Najeriya ba da gaske take ba. Sai da na kai wannan level ɗin aka ce na zo na ɗaya a Afirka, kuma na zo na tashi haka. Sai dai award dai da aka babbamu, aka rubuce-rubuce, aka ce za a taimaka mana. Yanzu gashi shekara kusan 12 kenan nake tsammani, babu abin da ya biyo baya. Kuma babban matsalar ma da abin takaicin ma da na gani a gurin Abuja ne. Kwanan mu 9 a Abuja. Akwai Niger, Mali, Togo, Senegal, Cote d'Ivoire, banda duka jihohin da suke Najeriya sun kawo kayayyakinsu daban-daban daban-daban daban-daban. Na dama African Art and Craft ne suka gayyace mu, na History and Culture. Da su ne muka je din. Na ɗebi kayana muka je kamar wasa. Duk wanda ya zo ya ga kayan nan suna mamaki. Kuma su abin da ya daɗa da malmala musu lissafi, wannan mutumin da ya kawo wannan kaya ko sakandare bai gama ba. Abin da ya daɗa ɗaga musu hankali ke, saboda mu nan musamman arewa an raina mu, daga bara sai maula sai tumasanci dai haka dai. Matasanmu misali ba sa mai da hankali. Kuma ya za a yi mutum gashi bai ma gama sakandaren ba a ce ya zo ya yi na ɗaya? Kuma shekara kafin mu je, shekarar da kafin mu je, ina jin Lagos ce ta zo na ɗaya, suka kawo kayayyaki haka. To wannan karan kuma Kano ta zo na ɗaya akan abin. To su abin da yake damun su, wai babu wani manual, babu wasu rubuce-rubuce da aka yi, sannan kuma babu wata university da na je a Turai, ba wani abu. To shine suka aka yi ta faman ja in ja da su kan cewar ku ban musu kawai Kano ta zo na ɗaya, saboda ba su dai da za su yi, dole haka aka taso. To kuma babban matsalar da aka zo aka an ce za a taimaka, sai na ga ashe ba da gaske ake ba, kawai an dai yi amfani ne da ni, sun cimma burinsu, bukatunsu sun biya, saboda babu yadda za a ce mutum ya zo na ɗaya a Afirka kuma babu wani kuɗi da za a ware nasa a bashi, ko tallafi ko ma rance ma misali, in ma ba za a bayar ba. Tunda ni ko da yaushe ka zo a gidan nan, aikin da nake kenan, ko da yara ko ba yara, ba ni da Alhamis, ba ni da Juma'a, ba ni da, ko da yaushe ni aiki nake a gidan nan. In dai ka ga na fita, to zuwa ne in je in siyo kayan aiki in zo in ci gaba da yi. Akalla ba a ƙasar ba, ina da shekara 35 ina riƙe da sufana. Kuma ni duk lokacin ma ni da ban kama sufana na aiki ba, sai in ji jikina ba daɗi. Haka Allah ya ƙaddara min kawai. Yau in na yi binkicen wannan, gobe zan yi binkicen wannan. Haka nake tafi da al'amura. Ina ko kwabo na samu, sai dai rubuce-rubuce. Ina da tilin takardu, ga suna Smedans, akwai na Nafef, akwai ga su ne dai da yawa, sai dai na bincika za ka gansu da yawa. Kuma kowanne aka ce in je in nemo takardar nan, zan yi iya ƙoƙari na a cike takardu. Akwai ma wani OIC da muka je training na wajen Elu Avenue ne, ina jin wajen OIC na muka kashe wajen ko 10,000 goma ne muka kashe, aka ba mu training wadda muka rubuta, har wannan muka rubuta business plan, duk muka rubuta kan cewa za a ba mu rance. Amma wallahi sai ga abin ya sha ruwa. Kuma daga baya sai ka ji ana wai wanda aka ba rancen nan su maido da kuɗi. Mafi yawanci wa ka sani wa ya san ka, sai su ɗauki kuɗin su ba wayanda ba za su dawo da kuɗin ba. In suka ɗauka suka ba su, shi kenan, su abin da za su yi da su. Amma mafi yawanci wanda za su gina matasan ba da su ake ba. In dai ba ka da sama, to kawai dai gaskiya sai dai a ta amfani da kai dai a su ci moriyar ganga siya da kwaure kawai shine. Eh to gaskiya ni da dama ta ɗaya ma Ni yanzu ba ta ni nake ba. Wallahi ni abin da nake tausaya matasa nake tausaya masu tasowa. Wanda za su taso a baya su ne nake tausaya, saboda in daɗi ne na ci, in wahala ce na sha. A rayuwata ni dai yanzu dai na fi tausaya masu tasowa matasanmu kawai, saboda su ne gaskiya ba su da wata alƙibla, ba su da inda aka sa a gaba, kuma a gaskiya aka tafi a haka an cuce su, an ƙware su gaskiya, saboda ƙasarmu tana da komai, amma kuma mutumin da yake ruwa yana jin ƙishirwa, kamar tarwaɗa ce a ce tana jin ƙishirwa. Me Allah bai mana ba? Ƙasan nan gata ta noma gashi, ƙarafan nan gashi, su kansu turawan a nan suke zuwa su sai aluminium, su sai jarwa, su sai kwafa, su sai roba. Ka gani? Daidai da katakon nan China a nan take zuwa ta sai katako, a je a yi furnitures, a yi gado, a yi kujeru, a yi waye, kuma ɗan Najeriya ya je ya so ya dawo da shi. In ka bibiya ma za ka ga gonar kakansa ce. Ka gani? Ito, ni dai kira na da zan yi akan wannan harkar daidai bata wuce cewar mutum ya yarda da kansa, kada ya dogara da cewar a taimake shi, saboda mutum Allah ya gina shi, ya gama masa komai, ya rage nasa, ya tashi ya dogaro da kansa. Ni dai ina kira dai kawai a dogara da kai. Abin duk da kake yi, ko me kake yi, ka kama shi kan jiki kan ƙarfi, ka kama shi kan jiki kan ƙarfi, kada ka yi wasa da shi, kada ka yi lakwa-lakwa da shi. Wannan shine mafitarka da Allah ya yi maka rawanin. Dan akwai abubuwan da yawa da zaka ga kai ta mamakin bature. Shi ma bature fa ba a kwance yake ba. Bature da ka gansu mafi yawancinsu, musamman 'yan China ɗin nan da ake cewa komai China, komai China, wallahi ba a kwance suke ba. Inda za ka je ka gani abubuwan yadda suke, saboda muna ina ta bibiyarsa a YouTube, ina ta bibiyarsa a YouTube, ina gani yadda mafarin abin yadda suke har gara mu ma. Saboda mu wani abun in mun je kasuwa kinsu wasu wuraren duk muna sassamun su ma, sai mu rasa, sai a rasa ma in ka siya kai me za ka yi da shi. Mu mun san yadda za mu sarrafa ƙarfen mu zo mu wannan. To amma mafi yawancinmu gaskiya muna wasa da sana'a. Kuma mutum sai ya fara abu laku-laku, ba zai mai da hankali akan abun ba, saboda yawanci idan na ka dage yadda ka ɗauki abun kai ma haka zai ɗauke ka. In ka ɗauke shi da daraja zai baka daraja, zai kamba maka, zai kai ka duk inda ma baka tsammani. Sannan kuma idan ka ɗauke shi da wasa, shi ma zai ɗauke ka da wasa. Ka gani? Ai to ƙalubale, mu yanzu babban ƙalubalen mu ma wutan nefa. Wutan nefa, wallahi da za a saki wutan nefa, ina da sana'o'i daban-daban daban-daban a kaina wallahi, wanda yake matasa duk inda yaro, ka san mafi yawancin matasanmu ko abin da suke nema mafi yawanci kafin kai aure ka sai gida, ka sai mota ko ka sai babur, asiri ya rufu. To wallahi ina da sana'o'in da matashi kafin ya aure zai iya siyan gida nasa na kansa, kuma zai iya riƙe kansa, asirinsa ya rufu. To amma babban matsalar da muke fama da ita, idan muna gaya musu, su kuma 'yan siyasa suna gaya musu su zo su ɗauki makami, saboda akwai mafi yawanci akwai mutanen da ba sa son matasan su dogara da kansu. Nan ana cewa su dogara da kansu, kuma suna cewa ku zo mu tafi kawai za mu yi muku. Kuma wallahi mafi yawanci za a je a yi amfani da yaro ne su cimma burinsu, ba taimaka musu za su yi ba. Mu da za mu gaya musu gaskiyar, mafi yawanci ba su a ɗauka. Ka gani? Mafi yawanci za ka ga yaran ba sa ɗauka. Dan da yawa muna da shawarwarin da za mu ba wa yara, cikin lokaci kaɗan za a ga yaro ya sha kwana. To amma ina, ka gani, akwai da yawa yara suna da dama, suna da can, suna da dama, amma sai ka ga yaro ya sai data, ya kama harkar bal, ya kama harkar fina-finai, ya kama harkar waye. Da zai shiga YouTube, kowane mutum akwai irin baiwar da Allah ya hore masa.
Kowane mutum akwai irin baiwar da Allah ya hore masa. A cikin YouTube akwai irin baiwar da Allah ya hore mutum da zai ta bibiya. Mu yanzu kaga, ni yanzu kaga ɓangaren ƙere-ƙere ne. Akwai abubuwan da nake gani a YouTube saboda ni ɓangare na ne. Wallahi da yawa akwai injin da in na gan shi a YouTube zan kawo maka shi a ƙasa. A YouTube zan gan shi in ta bibiya, in ta bibiya, in ta bibiya, wallahi zan kawo maka shi a ƙerare. Saboda yanzu ma haka ga inji nan, shi ma a YouTube na gan shi kuma na ƙera shi. A YouTube na gan shi, na ƙera shi kuma na yi aiki da shi. Hatta injin guguri ɗin nan, injin cizi, shi ma na gangan shi a YouTube, na gangan shi a YouTube, yanzu ga shi nan kaɗan ya rage mu fito da shi. To bayan wa'annan ma akwai abubuwa da yawa da nake ta bibiya, nake ta bibiya. Ina ba matasa mu shawara kada su sai data don su ƙona ta a banza. Akwai wanda shi kuma Allah ya hore masa abubuwa ne na daban, na basira shi ma. Kaga akwai wanda yake shi yanayin shi basirarsa kawai ta magana ce, ta magana ce. To idan ya shiga YouTube zai ga wanda suka fi shi, shi kuma sai ya ga ya zai kwatanta. Akwai wanda shi kuma basirarsa ta tafiya ce, daga nan ya je ɗan bata, wallahi zai dawo bai gaji ba. Akwai kuma wanda shi kuma ƙarfi Allah ya bashi, mutum biyar za su ɗaga kaya zai iya shiga ya ce ku kauce, kuma zai iya ɗauka kayan. To irin wa'annan yanzu kaga a irin Go Talent ɗin nan, irin Go Talent ɗin nan, to akwai irin abubuwa wanda mutum zai iya bibiya. Ni yanzu kaga in dai kaga na ɗau waya ina da na danne, to akwai ƙaruwa da nake so kai tsaye in je gare ta. Ka gani? Shawara ta dama ita ce kan cewar mutum da ya jajirce, ya yarda da kansa, ya zama maye, ya zama ƙwallo akan duk abin da ya sa gaba. Shi dama irin wannan al'amari ko ba wai magana ba ce ta kwali, ba wai magana ba ce ta ka university ko wani abu. A'a, akwai wanda yake za ka ga shi bai yi karatun ba ma, amma kuma ya zama maye akan al'amarin, masu karatun ma sai sun je sun gayyato shi. Ka gani, mutum ya zama maye, ya zama ƙwallo, ya zama gagarau akan duk abin da ya sa gaba, ko me sana'a. Kuma matasanmu idan an ɗauke su sana'a ko wani kasuwanci ko wani abu, kada su yi ƙasa a gwiwa, lalle lalle su mayance wannan al'amarin, su zama wasu abubuwa. Saboda akwai abin da in ka nace masa fa, kai kaɗai Allah ya ba abu. A cikin kanan nan sai ga mutum ɗaya Allah ya bawa, shi kuma bai san Allah ya bashin ba ma, ya tsaya yana wasa da abin. Wani kuma a Najeriya ma kai kaɗai Allah ya bawa. Allah mai iko ne bisa ga dukan komai, shi kuma ba a cin gyaransa, ba a cewa me yasa yayi.